الحمد لله رب العالمين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم، قرة العيون وحبيب القلوب وبهجة الأنفس. اللهم لا تفتنا بعده، وارزقنا التمسك بسنته، واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Bayan sallama ga 'yan uwa musulmi, godiya tabbata ga Allah. Tsira da aminci su tabbata ga shugaba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ɗaukaka musulmi da musulunci akan kafirci da kafirai. Allah ya haskaka zukatan shugabanninmu da taimakawa musulmi da musulunci da neman da musu. Maluma da sarakuna da attajirai ko kuma almajirai da sauran musulmi, Allah nuna mana gaskiya kuma ya ba mu ikon bin gaskiya. Sannan Allah nuna mana ƙarya kuma ya ba mu ikon guje mata. To, muna wa Allah godiya mai kowa da komai, mai iko, da ya ba mu iko a cikin hikimansa muka sake halartar wannan wuri mai albarka a daidai lokaci mai daraja, wato domin ci gaba da tunatar da kanmu da 'yan uwan musulmi, wato rayuwarmu ta duniya da lahira ta hanyar kyautata addininmu. Muna roƙon Allah tabaraka ta'ala abin da za mu karanta da kuskure gafarta mana, wanda za mu karanto mu dace a wurin karanto shi ba domin ilimin da muke da shi ba, Allah ba mu ladan kuma ya ba mu ikon aiki da shi. A yau Talata dai, a lissafin hijiriya, wato yau 11 ne ga watan 7, wato watan Rajab, bayan hijira shekara 1415, shi ya yi daidai da 13 ga watan 12 miladiya wato 1994. To, kafin mu ci gaba, an ce waɗanda suka fakin motocinsu kusan wasu sun tare wasu, da wani in ya san ya tare wani, wato wanda suka faki a bayan wasu kenan, su dan jaye su ba da fili, mai yiwuwa suna buƙatar su fita, kada ya zama su zai fita kuma a samu delay. Wannan shine sanarwa a taƙaice. To, in ba manta ba, an sha tambayoyi da kuma bayanai a taƙaice akan abin da shafi ainihin banki na musulunci, wadda mukan mun dan so mu yi dan tambihi kaɗan ko da minti 5 gwargwadon fahimtar mu kafin mu zace da madan mu. Wato yaya za a yi ne a yi bankin musulunci, kuma ya za a yi shi? Kamar yadda wasu suke fahimta ko tunanin yadda ake bayani a bankin musulunci, kamar in an yi ba a ci riba ba. Gani ake in an ci abi wannan salon ba kamar bashi za a yi. To, ko kaɗan ba haka ba ne, domin musulunci shi ya tsara abubuwa da kyau da adalci da kuma tsari. Shi yasa sai dai in ba a san yadda za a yi ba ko kuma ba fahimci addini ba ta wannan ɓangare, shi zai sa a dan samu wahala kaɗan. Kuma sau da dama in ba mun ware ba, musamman mun bambanta kanmu da kafirai ba, mun bambanta ɗabi'unmu da na kafirai ba, to kullum haka za mu ringa hangen tun daga salon da su kafirai suke bi ake cin nasara, ake samun makudan riba. To sai muga cewa in mun bi wannan tsari namu, to mu me za mu samu kenan? To, ba da tsawaitawa ba, wato malama sun yi bayanai kuma ana nan ana ci gaba da bincike akan ainihin banki wanda shafi musulmi.
Domin gujewa haram. Domin an kusan shekara 5 ana tattaunawa, ina nufin shekaru kamar 17 da suka wuce kenan, ana ta muhawarori akan ainihin riban da banki take bayarwa, a karba ko kada a karba, ko mai matsayinsa. Malamai sun zurfafa bayanai mai yawa a wancan lokaci akan waɗannan bankuna, amma akhiran, ma'ana a takaice ƙarshe, maluman gaba ɗaya dai sun yi ittifaki wannan tsarin banki interest haramun ne, wannan alal itlaq an tabbatar, domin tsarin kafa bankunan ma ya saba wa musulunci. Na farko dai, kai mai aje kuɗi baka da bashi, wato baka da hasara kenan ko da an samu hasara. Wannan illa na banki na farko kenan, wadda da za ka aje miliyan 10 a banki, wancan ya aje 5, wancan ya aje 4 misali, sai a zo a saci kuɗin ko kuma gobara ta canye kuɗin. Kaga sai masu bankin za su biya kuwa da ku aje kuɗi ko? Kaga nan ku ba ku yi bashi ba. To wannan illa na banki na farko kenan, kamar da malama suka yi bayani. Domin bai yiwa a musulunci in kawo ka kawo, sannan a ce in asara ne wannan ne zai yi hasaran ban da wani. Wannan na farko kenan. Sannan na biyu, akasarin ayyukan da ake da kuɗin masu kuɗin ba sani ba. Ina ba zan fahimta. Kai dai ka aje kuɗi ne, in lokacin karba a baka riba. Me aka yi da su, me aka yi da su baka sani ba. Kuma musulunci wannan bai dace ba. Bai yiwa ko da ishtiraki za mu yi, in kawo kuɗi ka kawo kuɗi mu hada mu yi jari, kawai ban san abin da za a yi da kuɗin ba. Misali ina da, kana da 100,000, ka ce min kai ma kawo 100,000 mu hada mu yi kasuwanci, sai in kawo 100,000, kuma baka gaya min abin da za ka yi da su ba, ma'anan kasuwancin da za ka yi da shi ba, ni kuma ban tambaye ka ba, sai na bar shi haka kawai. To wannan bai yiwa a musulunci. Domin bai yiwa ka ci riba ya zama halal sai ka san ta hanyar da ka samu kuɗin halal ne ko haramun ne. Ina fata an fahimta. Wannan illa na biyu kenan. Sannan illa na uku shine ainihin tsarin ma'aikata. Yadda aka tsara ma'aikatan ya saba wa ka'ida. Abin da nake nufi a nan, ana duba matsayi ne na digiri, wato ilimi kenan na boko misali, wanda ya kai wani matsayi na certificate shine zai zama shugaba. To ko da akwai wasu abubuwan da ba su dace ba tare da shi, wanda inda musulunci ne ba zai yiwu ba ya zamo, amma tun da a wancan abin da ake bukata ya karanta ya karanta, to ba bincika wa'ancan, kawai zai yi ya zama shugaba. Wannan illa na uku kenan. Ina fata ana bi na hankali. Illolin banki kenan nake lissafa mana, kamar da maluma duk suka ittifaki wannan bai dace da musulunci ba. Sannan kuma Allah za a iya ɗaukan kuɗinka a baiwa wani rance, wanda yana yiwa wannan din makiyinka ne, kuma zai iya samu kuɗi da kuɗinka ya dawo kuma ya cuce ka, bana ba sai an shawarce ka ba. Kuma a musulunci bai yiwa in ba da ajiya sannan a ɗau kuɗi na a ba da rance ban sani ba. Dama wannan haramu ne a musulunci. Yanzu misali ka bani ajiyan kuɗi, ka bani 10,000 ajiya, ni kuma da 5,000, sai in ɗauke su in yi aiki da su ko in ba da su rance, dama haramun ne kat'an, musulunci bai yarda ba. Amma misali sai ka bani 10,000 ajiya, sai ina da miliyan 10, to aka ce yin aiki da 10,000 nan naka makaruhi ne. Dalilin makaruhi, dalilin karhanci shi anan, domin ko da kuɗin sun salwanta, ka fi ƙarfin su, kana iya biya. Ina ba zan fahimta. Kana da abin da ya linka kuɗin zama sau 100, sai ba wani abu ne ko sun bata za ka iya biya. Amma duk da shi makaruhi ne in an mai kuɗin bai sani ba. Dalilin bambancin makaruhi da haramu, wancan in sun mutu sun mutu kenan, baka da hanyar da zaka samo su, yasa kada ma ka taba su. Amma shi wannan yana da inda zai samo ya biya, kuma yana da su, yasa makaruhi ne. A shiga ko shi ma mai kuɗin in an ba shi ajiyan kuɗi ba da ya aiki da su kenan. Ina fatan fahimta. To waɗannan a takaice su ne illoli. Akwai da wasu wanda suka biyo baya, wasu ƙanana misali, ba sai mun koma mun lissafo dukansu ba. To waɗannan su ne malama suka yi ittifaki a musulunci wannan bai dace ba.
To, ya za a yi kenan da waɗannan kuɗaɗen da ake bayarwa na ruwa? Tunda an riga an yi ittifaki gaba ɗaya abin da aka samu na riba haramun ne. To shine akasarin malamai sun tafi akan matsayin harancin aikin, kuɗin ma ya fi kuɗin harancin, shi yasa interest ɗin ma haramun ne. Wasu malamai suka ce i haramun ne, amma ga istihsan, domin an yarda malaman sunna su yi istihsan. Abin da aka ce ma istihsan shine a kyautata wani abun da zai amfani wasu musulmi ba ta hanyar shari'a ba, ko bai cutar da mai abin ba, shine istihsan. To shine suka ce an fahimci cewa da wayannan kudade na riban banki na mutane, na musulmi ne da na kowa ma misali, to akan ɗauki a bai wasu kafirai, a taimaka ma wasu kafirai, abin ya kai su ga cin nasara kan wasu musulmi. Shi za kamata yi musulmin masu kuɗin nan na riba, wato ma'ana interest ɗin da za a ba su su karɓa, amma sun karɓa su kar su ci kuɗin, su ɗauka su baiwa musulmi mabukata. Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah jikansa, kusan ma yana daga cikin manyan wanda suka kawo wannan shawara, kuma na sawa shawara ya samu karbuwa. Ina fatan fahimta. Da can Saudiya ta ma ba ta karɓar wannan kuɗi saboda illar da aka bayyana. Malam ya masa da suka fahimci abin, suka ce to za su yi tunani akan ko su karɓa ko kar su karɓa. To aka dawo aka dace a iya karɓa, amma duk da shi ba halal ba ne. Eh, an yarda ne a karɓa maimakon a barwa kafirai, da aka ce in haramun biyu suka haɗu to a zabi mai sauƙi. Tun da riban haramun ne, karɓan sa ma haramun ne, to ban masa din kuma illa ne tun da kafirai za su yi amfani da shi akan musulmi. To a karbo a baiwa masu buƙata, kai kada ka kashe, kai mai su. To shaka ce to an fahimci haka, yanzu haka ake tafi. Amma still akwai wasu malamai da ba su da wannan ba, ba su ma yadda a karɓa ba kwata-kwata, a ba su da kuɗin, kada karɓa, tunda Allah bai yarda da kuɗin ba kada karɓa. Yanzu haka malama kai ikhtilafat, wasu sun ce a karɓa a baiwa mabukata, amma su ba su da yawa. Mafiya yawan malamai sun ce kada karɓa, a bar shi, arziki na Allah ne. In musulmi sun yi imani to Allah zai wadata su ta wasu hanyoyin da shi ya ga dama, kamar da Allah ya ce. To wannan kenan na farko. To aka ce in haka ne ya za a yi kenan a yi bankin Islama na musulmi? Su musulmin ya tsarin bankin su zai kasance? In zai samu kuɗi a biya ma'aikata, a samu riba misali. To aka ce ainihin bankin musulunci, in za ka fa bankin musulunci, na farko a samu masu kuɗi, domin ba a yin kasuwanci shi da kuɗi. A samu masu jari, mai miliyan 10, mai 50 ne, mai 100 ne, an same su misali, an fahimta. Wani ya kawo miliyan 100 an rubuta, wani ya kawo miliyan 50 an rubuta, wani ya kawo miliyan 30 an rubuta. Ina fata na fahimta. Aka ce in an same su, shi a samu ko masu ilimi, wanda suke da ilimi na zamani, yadda za a yi kasuwanci a ci riba. A samu wannan masu ilimin su ma a ɗauke su, ko da su ba su cikin masu kuɗin. Wa'anda suka kawo kuɗin su ɗauko wa'annan masu ilimin, masu ilimin su da ma'aikatansu. Sannan wa'annan kuɗaɗen da aka aje na mutane, to da su za a buɗe kamfanoni ko a buɗe wasu kasuwanci ko kuma a gina wasu ma'aikatai dai, abin da zai amfani mutane da za su samu kuɗi. Amma ya zama duk abin da za a yi ya zama halal ne a musulunci, musulunci ya da wannan kamfanin. In kamfani ne, abin da za a produce a kamfanin, musulunci ya da abin, halal ne a musulunci. A tabbatar da wannan tukuna. Sannan a tabbatar da wanda za zama wakilan sun san addini, sun fahimci musulunci, sun karanci shari'a, sun san shari'a sosai gaba da baya, ko ina suka shiga za su tafi da musulunci. To za a samu riban da za a biya ma'aikatan, sannan kuma riban za a raba riban gwargwadon ladan kowa, ma'ana gwargwadon kuɗin kowa. Domin na ka fan 20, ka kawo fan 30, to in an zo riban dole mai fan 30 ya fi mai fan 20 riba. Wannan shine ka'ida. In zaka ce za a buɗe rassa, sun yi ba ne mai tsawo ƙwarai, za a iya buɗe rassoshi kamar guda biyar ko bakwai ko uku ne ko tara misali suka yi, ma sha nawa ne dai, da yake ana son a yi wutiri a cikin komai na musulmi. To kashi kashin na farko ya zama masu manyan kuɗi kenan, kamar masu biliyoyi kenan, tsarin su daban. Sannan kuma a ware masu miliyoyi, su ma ɓangaren su daban. Sannan a ware masu dubannai, kamar mai 100,000 kenan zuwa 900,000 misali, wanda bai kai miliyan ba, su ma matsayin su daban. Sannan a zo a ware masu 10,000 zuwa 100,000, su ma matsayin su daban. Ina fata na fahimta. Sannan a ware masu 1,000 zuwa masu 10,000, matsayin su daban. Aka ce to a tsaya nan, mai ₦1 zuwa ₦1,000 ba shaka banki ajiya ba. Ina fatan fahimta, domin wannan abin da zai sarrafa ne yau da gobe.
To a nan ne masu 10,000 10,000 an sun kai mutum 100 an san su, ina fatan fahimta. Aminai ne, wato amintattu za su yi amfani da kuɗin wurin aikin. Su da ma ma'aikata ne, lada za a biya su na aiki. Mutum 100 sun kawo 10,000 10,000, nawa kenan? Ina ji miliyan 1 kenan. To lokacin aka yi amfani, aka yi aiki da su shekara ɗaya, aka samu riba miliyan 1 ne, rabin miliyan ne, kaga babu wahala. Dama a musulunci aka ce in an yi sana'a da kuɗinka ana kasa riban kashi uku, wanda ya yi aikin a bashi ɗaya, kai mai kuɗi ka ɗauki kashi biyu. Ina fatan fahimta. To a wannan cikin abin da aka samu na riba, in miliyan 1 ne, kaga za ka sa uku kenan. Kashi biyu na masu kuɗi kenan, tun da 10,000 10,000 ne kowa, ba mai tserewa wani a wurin riba. Ina fatan fahimta. Daidai za a raba musu kenan. Sannan ɗayan uku shine na ma'aikata. Ina fatan fahimta. Sannan daga masu 100,000 zuwa 900,000 kuma, in zama mutum 100 ne, su ma matsayinsu daban, masu kula da kuɗinsu kuma daban. Ina fatan fahimta. Ana aiki da kuɗin da komai gwargwadon da aka yi tsari na alkawali, wata uku ku ne za a kawo riban a duba, wata shida shida ne, shekara ne, ala ayi halin da yadda suka daidaita su masu kuɗin. Masu kula da su dama an san section su daban ne. Ya da shekara ta yi, ina fatan ba manta ba, an ce a nemi amintattu. Yawwa, da shekara ta yi sai a kawo abin da aka samu na riba. Ko ba manta ba, an yi bayanin abin da ya kamata a yi da kuɗin, ya zama shari'a ta da shi, kada ya zama haramun ne za a nemi kuɗin da su, wani dama bai yiwa, haramun ne a musulunci, kaman kamfanin giya, kaman kamfanin taba da sauran abubuwan da ba su dace ba. To shikenan, in shekara ta yi, su ma sha tsara kuɗin, tunda an san uwar kuɗin, kowa kuma dama wani bai tsira wani ba a wurin ajiyan. To lokacin sha kasa kashi uku su ma, kashi ɗaya na ma'aikata, kashi biyu na riban, kashi biyu riban na masu kuɗin, haka kuma masu miliyoyi, haka kuma masu biliyoyi. To za a samu riba daidai da har sama da wancan ma. Ina fata fahimta. Domin nan musulunci za a tafiyar, kuma shari'a za a bi. Don manzo alaihi salatu wasallam na faɗa a wani hadisin, ba manta ba, ya ce hamsin bi hamsin. Domin a fayyace mana wannan abun, wasu ɗauka cewa to wani zai yi tunanin cewa hanya za a samu riba da yawa ko a nan, domin kasan dan adam, domin yana ganin wuraren da ake samun riba an kau da kai gabarin su, wasu na ganin wuraren haramun an fi samun riba da wuri, kamar gina hotel, gina gidan giya, kamfanin taba da saura, wai ana samun kuɗi da wuri. To wannan ba haka ba ne ko kaɗan, ko an samu ba su da albarka. Manzo alaihi salatu wasallam ce hamsin bi hamsin, ya ce abubuwa guda biyar in an yi su, sakamakon abubuwa biyar na tafi da su. In ne aka yi su, to babu shakka sai an samu abubuwa guda biyar marasa kyau kenan. Na farko ya ce ma naqada qaumun ahdun illa sulita alaihim adwahum. Awwal kenan. Yace na farko, mutane ba su warware alkawari ba, ma'ana musulmi ba su bar ka'idansu na musulunci ba, sai Allah dora makiyinsu akan su. Waye maki musulmi? Haza huwa. To in musulmi suka bar alkawari da ke tsakaninsu da Allah na rungumar shari'a da gaskiya, to sai Allah dora kafiri akan su. A shiga ganin ba gaba da ni da ku sai mu yi tifaki, ba za mu yi mamakin da kafirai suka doro akan mu a kasan nan. Za mu yi mamaki? Ba za mu yi mamaki ba. Dama ga annabi ya ga muna mun ki, gobe mun dawo shikenan sai Allah dora mu akan su. A shiga ga ba shi mun tawo dogon wahala muna tsaya aka yi ne ya aka yi ba, ga dai magani. In dai ku riƙe alƙawari tsakaninku da Allah, ku ne akan kafirai ko da yaushe, in ji Allah, in ji manzo alaihi salatu wasalam. Afwan. Na biyu ya ce sani wama hakamu bi ghairi ma anzala Allah illa fasha fihim al-faqr. Kun ji ko? Wama hakamu bi ghairi ma anzala Allah illa fasha fihim al-faqr. Nabi manzo alaihi salatu wasalam ya ce mutane ba su ɗau hukunci ba ba na Allah ba, wato su kirkiro wani hukunci daban ba na Allah ba su yi amfani da shi. In an matsayin haka suke, sai Allah ya talauta su, Allah ya bayyana talauci, ya ribace su ko ina talauci a tafi talauci. To ina fata ne kowa zama na ciki yanzu. To wayannan bankunan dai na tsarin kafirci, yadda aka tsara tsari na saka fannin kafirci, ga sunan suna nan, ana samun kuɗin, ana samun riban, an rabu da talaucin. To Allah tabaraka ta'ala da ya ga mana me ya ce? Wa man lam yahkum bima anzalallah fa ulaika humul kafirun fasiqun zalimun. Kashi uku aka yi fada. A shiga wannan na nuna mana, wannan ke iya bayyana mana cewa ba wani abu ya kama cikin talauci ba sai hukunci da littafi ba na Allah ba. Domin Allah tabaraka ta'ala ce yana sauko da arziki ne gurgudun bayinsa. In har ana zaune lafiya, ana bin ka'ida shari'a daidai, to za a ba da arziki daidai mutane. Ina fatan fahimta.
Kisa in ka waye gari kaga cewa an sauko da arzikin da mutane, amma wasu waye gari ba samu abin da za su ci ba, shin hanya ba abin tunani a nan? Kaga tunda ba hukunci da shari'a, ba mai iya tuhuman babba. A musulunci ko babu wanda ya wuce tuhuma. Shi ba manzo alaihi salatu wasalam, in Allah zai ba da doka, a kansa ake farawa, domin a san cewa ba wanda ya tsira kenan. In yayi laifi ba za a yi masa hukunci ba. Amma a shari'a musulunci kenan, domin babu wanda ya kai matsayin cewa duk abin da ya daidai ne, ba dama a tuhume shi, ba dama a ce ina kayan mu kaza, ina ajiyar mu kaza, bai yiwa. To kaga tunda ba na musulunci ba ne, waye isa ya tafi shugaba? Shugabannin shi ne da kwamiti cewa a bincike wanda suka sata kuɗi, su kuma wa zai bincike su? Ga min yadda binciken zai yiwu. Masu sa binciken su ma ya kamata a bincike su, su ba bincike su ba. Idan an zo za masu bincike su ba za su yi ba. Shi da ma sama yake wancan kuma in ya je aka ba shi ₦500,000, maimakon ya binciko sai ce a'a, babu laifi, na bincike su, ba laifi. Amma da za a iya da kwamiti da za su iya binciko shugabannin, wallahi da kuma ya kyau. Ta za in shari'a ce ta Allah, bai yiwa a ce shugabanni su ce a binciko su banda su, zai yiwu? To hukunci ba da abin da Allah saukar ba kenan. Shi za sai talauci yayi yawa, domin in ana hukunci da shari'ar da Allah saukar, bai yiwa a ce shugaba ya kwashi kuɗin mutane talakawa ya ajiye a bashi, a bai yiwa. Mutum ɗaya ya kwashi kuɗin mutum 500, wani na mutum 10,000, wani na mutum rabin miliyan ya ajiye, ya ba za a yi talauci ba? Allah ya saukar da arziki misali biliyon 1000, abin da zai wadaci ƙasar nan shekara ɗaya. Akwai wasu mutum 20 sun saci biliyon 500 a ciki. Ga min yadda biliyon 500 zai ishi taro talakawan ƙasar nan a shekara? Bai isa. Shi da dole ne a waye gari a shiga wani hali kakanika na talauci. Ba komai ka wannan ba, hukunci bi ghairi ma anzalallahu, hukunci ba da abin da Allah saukar ba. Kaza an mutum zai yi tunanin cewa in za a yi bankin musulunci ba za a ci riba ba, to wallahi abin da za mu kuka da shi, muna da amintattu wani za a iya ba su wannan amana, shine aikin da ke gaban mu. Amma maganar riba, wallahi na riba take, domin Allah ce wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Ya za a yi a ce mai imani bai yarda da wannan aya ba? Ka iya gane haythu la yahtasib? Allah ce wanda ya ji tsoron Allah, yani wanda ya bi umarnin Allah, man imtasala awamir Allah kenan, wanda ya kwatanta umarnin Allah, abin da Allah ce yayi ya tsaya yayi, Allah ce wallahi yaj'al lahu makhraja, Allah zai sanya masa sauƙi inda bai tsammani ba. Sannan Allah ce wa yarzuquhu min haythu la yahtasib, Allah ce zai azurta shi inda bai tsammani in aka ji tsoron Allah. Ashe kaga in an tsaga shari'a, dama an zauna lafiya kenan. Ina fata an fahimta. To wannan na biyu kenan. Abin da samu kawo wannan don a fahimci matsayin bankin musulmi. Sai za kaga yin bankin musulmi babu wahala kenan a wurin tsari. Inda wahalan yake, su waye za a baiwa amanan? Bayan su wa za a baiwa amanan? Sun san musuluncin. Da wani abin da kamata mu yi ƙoƙari mu yi kenan, mu samu malamai masu tsoron Allah wanda san addinin musulunci. Kada ku ce shi wanda ya karatun boko, ko ba boko, a Arabiya ma sai a yi banki. Ina so fata fahimci wannan, in dai har za a yi na gaskiya ne, wallahi ba shi mutum ya san boko ba, domin duk lissafi lissafi ne, a cikin Larabci aka fi da Ingilishi. Ai Larabci ya fi Ingilishi ya yawa, ya fi shi wuya. Duk duniya babu yare mai wahalar Larabci. Cisa komi na iya sarrafuwa a cikin Larabci. Idan an mutum na da ilimin addini, ya iya yin aikin musulunci. Abinda za dama tsarin namu na ƙasashen mu bai yiwa mai ilimin addini ya shigo, tsari ne na Yahudu, na kafirai. Akwai wasu guraren da musulunci bai shigowa. Shi za kai da baka san wannan kafircin ba da maka shiga wurin. Wannan kawai faka shine dalili. Amma in dai musulunci ne, ina bai yiwa. Manzo alaihi salatu wasallam ya karanci boko ne? Abubakar ya karanci boko ne? Sayyidina Umar shi ya kawo administration tsari a duniya, ya karanci boko ne? Duk wani administrator a yau a duniya zai kwaikwayi Umar har ya mutu da zai kai shi ba a wurin tsari da adalci da kyautatawa. Ya san ABCD ne? Ina fata an fahimta. Shi za wannan sharrin kafirai ne. Kullum za a ɗauka wanda ya karanci Larabci ba gidaje ne, bai san komai ba. Wasu wanda ya karanci boko kawai shi zai yi aiki. Ka je ƙasashen Laraba ka gani mana, wani ma bai san ABCD ba, amma doctor ne. Bai kamata mu yi alfahari da yaren mu ba? Ko a ji ma yare Larabci da Turanci, wanne fi daɗi? Kai mai hankali, ko a wurin ji in ana Larabci ana Turanci, wanne fi daɗi? Ba Larabci ba? Haka yake. Ka tsara Qur'ani da Turanci ka karanta mu ji. Kwatanta ka gani. Tsara da Turanci ka karanta mu ji.
Shi an ce me yake cewa ne? Doctor ko zai tambaye shi me yake faɗi ne? Allah sa mu dace. Ina fatan fahimta. Sai ba bankin musulunci ke da wuya ba, ma'aikatan musulunci ke da wuya. Haza kuwa ina fatan mun fahimta. Na biyu kenan, abubuwa biyar na manzo alaihi salatu wasallam ya ce, na uku ya ce, wa ma fasha fihi al-fasha illa fasha fihi al-maut. Manzo alaihi salatu wasallam ya ce alfasha bai bayyana ba a cikin mutane sai Allah ya dora musu mace-mace na ban mamaki, na ban tsoro. In dai alfasha ya bayyana a cikin mutane, to za a ta ganin mutuwa masu ban mamaki. Mutu a nan ai duk mahaluki ya san mutuwa, kuma zuwan da aka halce ko aka haife shi ai dama ga mutuwa zai yi. Abin da ake nufi a nan, in dai alfasha bayyana, to za mu ta ga mutuwa masu ban mamaki, masu ban tsoro. An kashe wani, mota ta faɗi mutum 50 sun mutu, jirgin sama ya ƙone da mutum 500, mutum 400 sun mutu a nan, bango ya tsage ya faɗo akan mutum 500. Ga shekarun jiya a ina ne, a China ko a ina ne, wai ina ne, wani makarantar yara ƙone ko yara 300 da sun ƙone sun mutu a kasan China. Ina jin shekarun jiya kwana uku. Su kansu sun yi mamaki ina gobarar ta fito. Gaji ko suna mamaki, ya za ku gane? Allah zai ga muku ne? Allah na cewa ma utitu min al-ilmi illa qalila. Wai kaji ka san kafiri bai da hankali. Wai kullum Allah ya ikon sa, shi da ke da imani wace ta kakale kakale ya haka yi ne a baka saka gano bai a ba ga ma ba nan ga ma ai da kuma ka san gaibi ya za ga ma. Allah ba ya ce yana da hanyoyin halakar da mutane ba? Ya ce ku ji tsoron sa, in ba ku ji tsoron sa ba to me ya ce? Fasad me ya ce? Zahar al-fasad fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas. Yace me? Linuzikahum ba'd alladhi amilu. Ka gani, Allah ce za mu dandana wa mutane kaɗan dan kaɗan ne daga cikin miyagun ayyukan da suke yi. Zai ga muku ne? Ka gani, to sun ce ba su gano ba, ko ba da za a gano. To wannan misali ne. Haka Annabi alaihi salatu wasallam ya ce in ba manta ba, a China ne aka sa wa musulmi takunkumi, aka ce ba a yarda ba su gayyato musulmin kasan, su gayyato wani musulmi ba ko zai musu wa'azi, ba su yarda ba, don ba son yaɗo musulunci kenan a ƙasar China. Ba a kuma yarda ba a har a cikin ƙasar ma musulmin su fito waje su sa su yi wa'azi akan addini, ba a yarda ba. Ina fatan wasu ji wannan a rediyo kamar wata uku suka wuce. Ko ba a yarda ba, ko ba a yarda ba a cikin masallacin ma su yi magana da loudspeaker a ji a waje ba, su tsaya a cikin masallacin su kawai su kira sallah, su yi karatu, su yi wa'azi a cikin masallaci kadai. In sun fita masallaci an gama, ba maganar addini a waje. Ba a yarda mutum ya nuna ko carbi ya riƙe a waje a gane shi musulmi ne a cikin ƙasar China, saboda kin Allah da kin musulunci. To wannan kaɗan kenan da Allah ke nuna musu ayoyi. To shine Annabi alaihi salatu wasallam ya ce alfasha bata bayyana ba a cikin mutane sai Allah ya bayyana musu da mutuwa masu ban mamaki. A shekara an nan ce alfasha tana ɗaukar kalma da yawa, amma na farko zina ne. Kalmar fasha'i tana fassara zina, amma sauran miyagun ayyuka duk suna biyowa a ciki. Kiza in miyagun dabi'u suka bayyana, kaga ba mamaki kenan ko da mutum ne da gidansa da iyalansa, sai zamo a gidan alfasha na bayyana. Ma'ana alfasha a nan ba sai ya kawo wata ya zina da ita ba, ko kuma wasu zo sun yi zina da matansa ba, shi kansa a gidansa babu shari'a musulunci, alfasha ke bayyana a gidansa, ana waƙa a gidansa, ana rawa a gidansa, ana zuwa a taro a gidansa a yi buki, kowanne namiji na dama ya shigo a wurin matansa, duk alfasha ne. Idan irin wannan mutum ba mamaki a waye gari kaji an ce barayi sun zo su yanka shi. Wannan shine fasafil maut, wallahi ba mamaki. Ko kuma a waye gari kaji an ce an kashe mai gadin sa. Ire-iren wannan suna faruwa da yawa, ko a gida ko a unguwa. Duk inda ka zauna babu shari'a, ba tsoron Allah, ba tsawatarwa, kowa na da dama ya abin da ya ga dama. To ba mamaki kuma kaga ana bin manya manyan mutane ana kashe su. Wannan shine fasafil maut. Ba mamaki akwai kamfani, a cikin kamfanin ana albashanci, ana ashararanci da sauran abubuwa. Ba mamaki ga gobara ta tashi, mutane biyar, shida, 10 sun mutu, sun ƙone. Kaji an ce kasuwa ta kama wuta, kasuwa ta kama wuta. Misali ga wata kasuwa a can, kasuwar Gatar Kowa, da wuya ta shekara 2 bata ƙone ba wani ɓangaren, domin akwai wani ɓangare musamman a cikin kasuwar da ake kira unguwan jahannama. Wallahi eh, Agege a nan abu ne ba sunan wannan a cikin kasuwan ne aka tsaga wani wuri, sunan unguwan unguwan jahannama. Sai ka tambayi mutum a ina kake, ya ce a Gatan Kowa yake. A wani layi? Layi jahannama. Wallahi kaji da Allah kaji, kaga mamaki ko har musulmi sun mai da Allah kamar abin wasa. Wai mutum ke buɗe bakinsa ya ce shi unguwan jahannama yake. To ko ba san jahannama ba ne? Oho, jahannama don a duniya to kada ya zama wani Wanda ya ji sanyi, ya ji sanyi, ya ji sanyi, da ya samu wuta ya ji sanyi, ka wuta ya ji, ya ce kai, ko a lahira wuta muka zabi. Ka gani? To ka gani wannan kaman wasa ne. To ba wasa da Allah. Gashi kwanakin baya ba a daɗe ba kuma ta sake konewa. Wannan unguwan da ake cewa unguwan jahannama, kada Allah sa mutum ya je ga abin da ake a wurin. Wallahi in ka ga abin da ake a gurin, sai ka tausaya wa kanka da sauran musulmi. Ƴan iska gaba ɗaya a nan suka tattara, barayi da ƴan wiwi da ƴan cocaine da ƴan meye da kuma komai dai, ga sunan kuma an sani. Kuma wai da sarkin kasuwa da manyan unguwa da kowa, ba abin da aka yi. Kullum shi ga rabin kasuwan ya ƙone. To wannan me ke kawo wannan? Ba wannan hadisi ba kenan? Idza fasha fihi al-fahsha fasha fihi al-maut. To kaga wannan ke nuna mana cewa komi na da magani. Ashe in muna son a daina kashe wani, a daina yanka wani, a daina yawan wani fashi, to she mu daina alfasha. Maganin kenan. Amma soja ba zai iya yin maganin ba, in ga muku gaskiya. Dan sanda ma ba zai iya ba, wallahi ba wanda zai iya. Kada ma a dora kowa laifi. Don manzo alaihi salatu wassalam ya ce, adadin matsayinku, adadin matsayin shugabanninku. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce da talakawa da sarakuna duk bayin Allah ne. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce ku talakawa in na ƙwarai ne, sai a ba ku sarkin kirki na ƙwarai kenan. In ko ku talakawa lalatattu ne, a ba ku lalatattun shugaba, in ji manzo alaihi salatu wassalam. Yasumunakum su'al azabi. Annabi ce su dinga dora muku bala'i iri iri. Ashe kaga yaushe za mu jira cewa shi na sama ya zo ya gyara mu? Mu mu yi wa kanmu fada a unguwa mana. In ka ga matan abokin ka ta fito tsirara, ka je ka masa fada, kai wane, kada ka ja mana bala'i a unguwa. Dan Allah ka yi matan ka za ta tafi unguwa, don Allah ta yi hijabi. Wannan bai dace da musulunci ba. Addini kenan. Ko ya yarda ko kada ya yarda, ka kuɓuta. Amma ka san mutum, in ka har ka san matansa, wallahi in ka ganta shigan da bai dace ba, in kana son shi da rahama, je ka gida ka same shi. Ba sai matan ta sani ba, ko kuma ku haɗu da shi waje. Gaskiya na ga matanka a unguwa ko kuma a hanya, wallahi shigan nata bai ban sha'awa ba. Gaskiya bai yi ba. Matsayin ga musulmi, a bai yi ba, ta gyara shiga. Wannan shine addini. Amma ai ina ruwana ni dai in kinsa nawa. To bala'in ya zo har da kai. Imana idza ja'at al-azab ta ummu salih wa talih. Bala'i in ya zo ba ruwan Allah da wani mutumin kirki ko kuma wanda yake mutumin banza. In dai wani ya jawo, zai shafi kowa. Shi da manzo alaihi salatu wassalam ya ce wanda ba su da haƙƙi zai zama kafaran zunubansu, kuma Allah zai gafarta musu su. Amma ba a bambantawa, za ta shafi kowa. Ashe ya kamata mu lura da wannan. To wannan duk ba mu damu ba. Kuna gida ɗaya, sai ga karuwa ta shigo kai ba dan kwali, ta zo ta zauna ana hira da ita, baka damu ba. Bala'i kenan. Wannan zai jawo bala'i a unguwa. Karuwa ɗayan ta saka gashinta, wallahi zai jawo wa Victoria Island duka unguwa bala'i. To ina? To ba unguwa ba, a gidanka za ta shigo, wai kawar matanka ne, ko kuma kawar wace ce dai, ko kuma ai abokiyarka ce wurin aiki, ko kuma a sakatare. To wani magana ne wannan? Musulmi baligi kamili, kana da wata kawa arniya, ina wannan zai yi a musulunci? Bala'in da kudu suka jefa mu kenan, suka jefa mana alfasha ko ina. Ta zo kuma da SK tana zaune tsirara, ta zo kuma ta zauna ga ka ga ka tana gaba da kai, kana kallon tsiraicinta, ko kuma kawarka ce, ka je yana da kawa da arniya. Kafin ta tashi ta jefo ma bala'i shekara ɗaya a gida baka sani ba. Sai a wayi gari kaga masifa ta fada wa iyalinka, masifa ta fada wa ɗanka, masifa ta shafa wa ƙaninka, gashi nan duk ba sani ba. Shine manzo alaihi salatu wasallam ya faɗa. In dai alfasha ya bayyana, wallahi sai Allah ya bayyana mutuwa irin na ban tsoro. Ko a zo unguwa wai an yi haihuwa, a zo a sai giya, ana ta fati ana sha. Allah na cewa, ya ayyuhal ladzina amanu innamal khamru wal maisir wal ansab wal azlam rijsun min amali shaytan fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Ka gani? La'allakum tuflihun. Allah ce ku musulmi, in ku masu imani ne da gaske, to wallahi giya ba aikin ku ba ne. Sai da giya ko sayan giya ko shan giya ko sayawa wani ko zama inda ake sha ko kaɗan, ku nisance shi, in ji Allah, in kuna son ku tsira. Ku nisanci giya da aikin giya kwata-kwata. Amma sai ka zo ka samu unguwar musulmi ranar Lahadi, nan ana shan giya, can ana shan giya, can ana shan giya, can ana kiɗi da waƙa, can ana rawa. To me kuke tsammani? To wannan sai jawo wa mutane kafin sati ɗaya sai ka ji an zo wannan unguwa an harbe wani, an kashe mai gida wani, an yanka mai gadi wani. Dalilin wancan abin da ake na sabon Allah kenan. Ashe kaga muna so mu zauna lafiya, magani kenan. Sannan manzo alaihi salatu wasallam ya ce, wala tafafu al-mikyala illa hubisu nabata Wa ukhidhu bisinina. In mutane suka toye mudu, abin awo kenan, suka rage abin awo, suna ha'inci wurin awo, to sai Allah ya kama su da tsananin shekaru masu yawa wanda za a yi fari ba ruwa, a ta shan wahala, ko ga an yi ruwan ma abincin bai sayuwa ga talaka. Sannan na ƙarshe ce wala mana'u zakata illa hubisa anhum al-qatar. Mutane ba su hana zakka ba, sai Allah ya daina musu ruwa kwata kwata gaba ɗaya. A wayi gari ana ta roƙon ruwa, ba a ruwa. To wannan kuma laifi ne na marasa ba da zakka. A shi kaga komai na da magani kenan. She in muka wayi gari wata shekara ba a yi ruwa ba, a ina za mu juya ne? Sai mu ce Allah mai za ba kai ruwa ba? A'a, mu juya mu ga masu kuɗi namu suna ba da zakka. Ai ga za a ƙasar musulmi ne ba a bar su zauna lafiya ai, don kar su jawo mutane bala'i. Shi a yake su a fidda zakan dole, har ko za ta kai ga su mutu ma sai an kashe su. Domin mutum biyar masu kuɗi za su iya jawo garin duk azaba. Yasa a musulunci aka ce a yake su dole su ba da zakan. Amma tun da ba musulunci ake yi ba, ka isa ka ce wani ya ba da zakka? Shi mai imani shi ko baka ce masa zai bayar, domin ya san hakkin Allah ne. Don ya san bai bayar ba, ba zai gamu da Allah lafiya ba. Shi zai bayar. To masu imanin gamin guda nawa ne? Masu fidda zakka kamar da Allah ya ce, su kuma baiwa waɗanda Allah ce a ba su, mutum nawa ne? In ka tara masu kuɗi 100, da wuya ka samu 20 masu bin wannan ka'ida, su fitar da daidai abin da aka ce su fitar, sannan kuma su baiwa waɗanda Allah ce a ba su. Yanzu in ba mai imani ba, mutum na da biliyan 1 ya iya fitar miliyan 25? In ba mai imani ba, miliyan 25 mutum zai fitar a cikin biliyan 1. Kai in ba mai imani ba zai yiwu mutum ya ware miliyan 25 a ce zai rabas? Kai in bai da imani zai yiwu? To wannan misali kenan, mai miliyan 4 ya ba da 100,000, in ba mai imani ba ne zai yiwu? Mai miliyan 10 ya ba da 250,000, in ba mai imani ba ne zai yiwu? Wannan shine dalili. Wanda kuma wannan 250,000 a cikin miliyan 10 kazantan kuɗin kenan. In ka fitar da su, kuɗin sun wanku, sun albarkatu, Allah kuma ya sama albarka, ka kuma yi ibada. Ka gani, Allah ne ya arzuta ka, ya kuma ce ka ware hakkin talakawa a ciki kashi 40. Ka ji irin hikima ta Allah da irin sauƙi na Allah. Duk abin da ka mallaka kashi 40 aka ce ka raba, ka kasa, ka ba da ɗaya tak na kuɗi ne. 40 fa, misali 40,000, 1,000 za ka bayar, amma sai gagara. Amma abin mamaki, zai iya ɗaukar 10,000 a cikin 40 ya bai karuwa. Ka inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka san imani ya tabarbare. Zai iya ɗaukar 20,000 ya baiwa mawaki, zai iya ɗaukar 100,000 ya baiwa maroki. Wallahi ba za ka ja fitar zakar naira 100,000 ba. Yanzu wanda ya ɗauko 250,000 ya mika wa Shata cikin dare ɗaya, ba a taɓa gani ya fitar zakka ba a Agege. Mu dai Agege muke, ba mu taɓa ji ba. 250,000 ya ɗauko a dunkule, wallahi ya mika wa Shata cikin dare, ko don ya wake shi. Qur'ani bai wake shi ba, hadisan Annabi su wake shi ba, kowa bai burge shi ba sai Shata. Shi ma wa aljanna zai tafi. Allah za mu ga Annabi, shi ya fi ga cewa amin. Ga aikin Annabi ba ruwansa, sai aikin mawaka. Allah na cewa shu'ara'u yattabi'uhum al-ghawun. Mawaka halakakku batattu ke son su, suke biye da su. Mai sun wakan disco sa cikin kaset na gida ko na mota ma halakakke ne, inji Allah. Kar ka ce wanda ba Shata kuɗi kadai. Kai da ka sai disco ka taimaka Bob Marley, ka taimaka Michael Jackson, wa'annan arna ka taimaka musu. Yaushe musulmi ga karatun Qur'ani, dan Allah wakan Bob Marley ya fi karatun Qur'ani daɗi? Yaushe za a hada? Duk kafircin kafiri, in ana karatun Qur'ani shi ya zo saurara. Akwai lokacin da manzo alaihi salatu wassalam yake karanta Alqur'ani, suratul Najmi da aka sauko da sura, Annabi na karantawa, kafirai suna kusa da Ka'aba. Manzo alaihi salatu wassalam da ya kai ƙarshen suran da ya sajada, sai da kafirai suka sujada tare da shi. Wallahi suna yaren su ne, suna jin abin da ake faɗi. Dama kafirci, wanda ya zabi kafirci dai shirya na Allah ne, amma Qur'ani kan ya buwayi kowa. Su kan sun san wannan ba maganar Annabi ba ne, domin ya fi ƙarfin duk mai fasaha. Su zan ana karanta suna ji. Yaushe za a ce kai musulmi Qur'ani bai wadace ka ba, sai dai ka san disco na hauka, ka san mawakan, wani ma zagin Allah yake baka sani ba. Da wuya mawaki yayi awa ɗaya na waƙa ya faɗi abin gaskiya. Shi ya to ka sai ma ce ma dan wani har ya kai kama ga dabba, kuma duk yabo ne wai. Kai an ce ma dabba, kuma ina an yabe ka? In kana da hankali ba fada za ka yi ba, kana kumbura hanci wai an yabe ka. To kaga wannan kenan. Idan abin da kamata musulmi kullum mu fahimta, menene addinin mu?
Shi sa wallahi tilas ne akan kowane musulmi ya tashi ya yi ilimi. Wajibi ne mu tashi mu karanci addinin mu. In ba mu karanci addinin mu ba, har abada haka za mu zauna a lalace, don ba za mu iya gano illolin mu ba, sai mu fuskanci wani ɓangare daban inda ba nan illar take ba. Ga magani nan an karantar da mu. To don Allah, an mun san wannan maganin, in an ce ga wanda zai zama shugaba, ku ba sai kun dube shi da idon basira ba, tunda kun san matsayinsa? Amma da yake dama shugaban da wanda ake shugabanta akasari ba san addini ba, sai a yi daidai. An fi son makaryaci, an fi son mayaudari, an fi son maha'inci, an fi son mara cika alkawali, tunda zai ba da kuɗi. Amma da saboda gaskiya za ka buɗe baki a ga wau ya fito, in baka da kuɗi ba ruwan wani da kai. Halin da muka samu kanmu kenan a yau, har kafirai suka yaudari musulmi, aka raba musulmi da addinin su. Har muna ganin ma mu in mun komo ga addinin mu, kamar ma ba za mu ci nasara ba. Allah na cewa inna jundana lahumul ghalibun. Me yasa ba za mu koma wa wannan ba? Wanda suka tsaya ga gaskiya, Allah ce su ne masu rinjaye. Mu dubi sahabban Annabi mana sallallahu alaihi wasallam, yadda suka buwayi kowa da duk duniya gaba ɗaya a da ƙarancin nasu, ba da komai ba, don gaskiya. Mu dubi yadda gashi musulmi ana taro a Morocco akan abin da ke faruwa a Bosnia da wasu matsalolin musulmi. Wannan shine ita ce matsalar. Matsalar kenan. Bari su gama taron ka ji me za su ce. Kasashe 50 da nawa, to ƙasashe 50 da nawa sun taru, inda gaskiya ne a taru mana. United Nation ko America dai ba za su yarda ku musulmi ku taimaka a Bosnia ba, ba za su yarda ba. To sai sun yarda? Musulmi za ka taimaki musulmi, sai kafiri ya yarda? Mu dubi wannan lalaci irin na musulmi. Kuma akasarin kuɗi na musulmi ne ake sayan wannan makamai ake ba kafirai. Wannan abin ko da yaushe mai hankali ya kwanta, wallahi sai ya yi tunani. Shekara 2, kusan shekara 3 ana kashe musulmi, amma ba yarda a ba su makami ba. Don Allah ka dubi wannan abu. Kana ji musulmi Bosnia kadai ne ko kai ma aka zama wata rana, wallahi ba mai zuwa baka makami. Yaya aka bar kafirai da makamai, amma musulmi aka ce kada ba su makami? Kuma aka ce wanda ya ba su taimakon makami, shi ma za a ɗora masa takunkumi. Na Allah ka ji, shi aka dawo ana tsoron takunkumin arna, ba tsoron takunkumin Allah. Ba dole ba ne mu musulmi mu fidda sojojin mu, mu aika su su taimaki musulmi ba? Dole ne wannan akan mu ai, tunda an ce taimakon musulmi ga musulmi dole ne. Yaushe za ta kashe yan uwanmu, ana wa matan su fyaɗe, ana ta wulaƙanta su, ana binne wasu da ransu, amma muna zaune muna kallo muna ji, mun kasa komai a kai. Musulmi ko sun fi yawa. Ba dan Allah ya alkawalin kafiri ba zai iya kare musulmi ba, wallahi da an kare musulmi Bosnia. Amma Allah ya alkawali, wallahi bai yiwa ko ɗaya dai sai ya rinjaye wata ran. Wannan alkawali ne na Allah. Wallahi ko da an kashe musulmi Bosnia ya rage guda ɗaya tak, shi ya dawo ya rinjaye su kuma wallahi. Wannan alkawali ne na Allah. Wallahi ba haka ba da an gama da musulmi Bosnia. Wai ƙoƙari ake a ga babu musulmi ƙwaya ɗaya a Bosnia, kuma yayi wa manyan arnan duniya daɗi, ba mai cewa komai. Amma da Saddam Hussein ne nan, Amerika take da ƙarfi yanzu, da ta kai ta je ta kai hari, ai mafitini ne, bai son zaman lafiya, ya kama Kuwait. Bosnia kuma ba mutane ba ne su. Musulmi da ke Kuwait ya fi musulmi da ke Bosnia. Duk ba bayin Allah ba ne? Imani ba Allah sani ba? Ba mamaki 'yan Bosnia wasu fi 'yan Kuwait imani ko ya bai yiwa. To ya ne aka ce ana kashe musulmin Bosnia? United Nations tana nan, America tana nan, Ingila na nan, amma ba su cewa komai. Ga sojojin United Nations, me amfani su a wurin? Wato 'yan ba a sabi awa sun gagare su kenan ko? Wannan ba ku iya gane cewa duk inda aka tasan musulmi haka za a yi mana. Bai kamata mu yi hankali ba, mu yi tunani, mu san me addini mu ba, ya kamata mu yi? Domin duk lokacin da kafiri ya samu galaba kan musulmi, wallahi kada ku sa ran wa'annan arnan za su ce komai, wallahi ba za su ce komai ba. Amma da ce musulmin Bosnia suka kashe kafirai, tuni da an yake su. Wallahi da tuni da an ba kafirai makamai, da United Nations da ta tura sojoji an ja ta kashe musulmi. Amma da yake musulmi ake kashewa, ba ma a je a taimake su ba, har yanzu an ƙi a ba su makamai. Don Allah, wannan ba abin kuka ba ne ga musulmi? Ka kwanta gidan ka, kwanta kai bacci, ka ci abinci, ga musulmi yanku suna wahala. Kai ke wahala kenan. Domin abin da ya samu musulmi, Annabi alaihi salatu wasalam ya ce ya same ka. Abin da ya samu musulmin gabas ya samu na yamma. Abin da ya samu musulmin arewa ya samu na kudu, ko a ina kike wallahi a duniya. In an kashe matan musulmi, kamar matan ka aka kashe, in ji Annabi, ka ɗauka wallahi haka ne. In kan jayo matan wani fyaɗe, ka ɗauka taka aka yi. In an kashe ɗan wani, wallahi ka ɗauka ɗanka aka kashe. Imani kenan. In ka ji an kashe wani, ka ji kai za a kashe. Wannan shine imani. Zai baka ruhin Islama, ka yi tunanin tattalin don gaba.
Domin kafiri gaba ɗaya ko a ina kafiri iri ɗaya ne. Da za kamata musulmi su yi hattara. Ba wani abu zai kai mu ga wannan nasara ba, sai mun ware ayyukan musulunci da komai mu daban. Amma matukan muna tare da kafirai, to su ne sama, domin dokokin su ne a sama. Tunda mun kasa galaba, ya zama dokokin mu sun hau nasu, to mu raba mana, su yi nasu mu yi namu. Tunda muna da hali, muna da kuɗi, muna da yawa, muna da ilimin, mu ma Allah bai hana mu ba, mu ma mu yi namu, mu yi tsari irin namu, mu ga mu da su waye zai yi nasara. Wannan suna abun da ya kamata mu hatara kansu. A sai kaga komi na da sanadi, komi na da dalili. Sai za an ka karanci addini, to abubuwa ba za su baka mamaki ba. Sai ga ana ta ihu, ana cewa wani kaza, wani kaza. Gashi yanzu tafiyan dare ta gagara. In mutum za shi arewa, kamar an ce Azra'ilu na Ilori ne ko yana Jaba. Hankali a tashe. In dai mota ta tashi daga nan, in ba ka sauka ba, ba ka da kwanciyar hankali. Wani irin hali muka shiga nan don Allah? Kana cikin mota kamar kana cikin kabari. Tunani kake ko wani ga za mu tadda su, ko can gaba suke, ko can baya suke, hankali bai kwanciya. Shi ka wuce. To me ka wannan? Ba komai ka wannan ba wallahi, shi rashin gaskiya, shi rashin hukunci da musulunci. Amma